Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Saraki kashi na 29 na marubuciya Ummi Khairat. ‘Yan uwa, baya idan ba ku manta ba, mun tsaya ne a inda muke gaya muku. Kawu kuwa da bakin ciki ya cika wa rai yana komawa gida, lambar Alhaji Haladu ya kira yake gaya mai dukkan abin da ya faru. Shi ma sosai ransa ya ɓaci ganin yadda yarinya ƙarama take neman wahalar da su. Bari ma shigowar wannan ɗan iskan yaron cikin rayuwarta kamar an ƙara mata ƙwarin gwiwa ne. A nan ne muka tsaya, yanzu kuma insha Allahu za mu ci gaba. Nazari ya zauna ya yi don neman hanyar ɓullo musu tsawon lokaci kafin ya saki dariyar farin cikin samun wani mafita. Da sauri ya ɗau wayarsa ya shiga kiran kawu, da ringing ɗaya ta ya ɗauka kamar dama jira yake. Ya ce, "Kana ji na ko Sama'ila? Yanzu abin da za a yi, maza ka tafi kamfanin furnitures. Zan turo mutane da jabun kuɗaɗe za su siyi kayan ɗakuna guda uku flat. Amfanin da zuwanka zai yi shine ka tabbatar da an karɓi kuɗin ba transfer ba. Na sani duk da haka ba durƙusar da wajen zai yi ba, amma dai ai asara asara ce, kuma ina da wanda zan tura wa kayan ya saye su da daraja, don kayan wajen duka na zamani ne kuma ba 'yan ƙasar nan ba." Shi ma kawu washe baki ya yi, duk da ba haka ya so ba, ya so a ce wancan maƙudan kuɗaɗen kwangilar ne suka shigo akawun ɗinsu, sai dai ba komai, ai da wannan ma sa rage zafi. Haka kuwa aka yi, mutanen Alhaji Haladu suka yi shiga mai kyau, suka ɗau manyan motoci da kana gani kasan sun cika sun tumbatsa. Tarba mai kyau manaja ɗin wajen ya yi musu, aka gaggaisa kafin suka kawo batun siyan kayan da ya kawo su, wanda a daidai lokacin kawu ya ƙaraso. Ciniki aka yi, suka zaɓi kaya masu matuƙar tsada da kyau kafin aka yi lissafin kuɗi ya tashi kusan miliyan 50, don fa set biyu na falo da bedroom guda uku suka zaɓa. Ana gama lissafi babban alhajin cikinsu ya ce yana zuwa, ya koma mota ya ware adadin kafin ya ɗauko jakar da kuɗin ke ciki zuwa ga wajen su kawu. Manaja ya so yin magana, sai dai ganin yadda kawu ya karɓe kuɗin da sauri ya sa dole ya rufe bakinsa. Bude jakar kawu ya gaban kowa ya fito da kuɗin, aka ƙirƙirga aka tabbatar sun kai kafin aka shiga loda musu kayan cikin babbar motar da suka zo da ita. Ana gamawa suka yi sallama da kowa suka ɗau hanya, kawu na ta washe baki, haka shi ma manaja ya ji daɗin cinikin don sun tabbatar musu suna dawowa nan da kwana 2 akwai wani mansion da suka gina za su sawo furnitures, kuma a wajen za su siyi komai. Manaja kawu ya ba wa kuɗin kan ya je ya kai banki, in ya tashi aiki zai wuce can K&S. Da haka ya bar manaja ya fita daga kamfanin yana dariya a ran shi, ga kuwa farin cikin kuɗin da za su samu har miliyan 50, ko ba komai ya san zai tashi da kusan miliyan 25. Ƙarfe 5 ya tashi daga aiki ya wuce wajen Kisna tare da kiranta ya shaida mata yana waje. Ba ɓata lokaci ta fito suka wuce, sun kusa ƙarasawa take faɗa masa. "Yaya, yau akwai zuwa sinima ƙarfe 8, za a haska fim ɗin jarumi Shah Rukh Khan, wato Chennai Express." Ɗan kallon ta ta gefen ido ya ga yadda take ta washe baki, tsantsar farin ciki rubuce a kan fuskarta. Bai san ta wace hanya zai samu damar hana ta zuwa sinima ba a yanzu, amma yana fatan Allah ya kawo masa wata damar da zai yi hakan ko da nan gaba ne. Gyaɗa mata kai ya yi tunda ba shi da wani zaɓi sai hakan. Gaban wani suya spot ta je ta tsaya. ATM card ta miƙa masa tana lissafa masa abin da take so ya siyo mata. Fita ya bayan ya gama sauraron ta ba tare da ya karɓi ATM ɗin ba, komai da ta lissafa sai da ya siyo ya kawo mata.
Sannan ya shiga motar ya ci gaba da tuƙinsa. Kaɗan-kaɗan take kallonsa tana sakin murmushi. Kusan sau huɗu kenan inda za ta siya abu. Shi ne yake siya mata ba tare da ya bi ta kan kuɗinta ba. Kuma ita har zuciyarta tana jin daɗin yin hakan da yake mata. Suna ƙarasawa gida ta ɗauki ledar ta tare da yi masa godiya ta fice daga motar cike da farin ciki. Bata ƙarasa flat ɗin ba suka haɗu da Awwaf. Bata ko kalle shi ba kamar yadda take masa tunda ta ga ya fara neman raina ta, wayar zai kalle ta ya ce yana son ta. Gaba ta ta bar shi a wajen, sai dai kafin ta ƙara taku uku ta ji an janyo ta an rungume ta. Fuskewa ta yi daga gare shi tare da ɗagowa cikin zafin rai da tsananin baƙin ciki da takaicin abin da ya mata. Ta haske fuskarsa da kyakkyawan marin da sai da ya ɗauke masa jinsa na wasu sakanni. Ƙara masa take ƙoƙarin yi, sai kuma ta fasa, ta shiga nuna shi da yatsa ta fara masa masifa da cin mutunci da duk wanda ke compound ɗin ke iya jiyo ta, don dama suna tsaye a compound ɗin ne ta hanyar shiga flat ɗinsu. Cikin sawa take cewa, "Wani irin ɗan akuya ne kai da rashin kunyar ka ta kai ga ƙazamin jikinka zai taɓa nawa? Waye kai da har kake da ƙwarin gwiwar yi min haka? Ba ka da hankali ko? Ko an gaya maka ni sa'ar ka ce ko kuma tsarar yin iskancinka? Wai har ka samu ka dinga taɓa min jiki? To wallahi bari ka ji babu wanda To bari ka ji, wallahi wanda ya isa da kai ma bai isa ba, balle kuma wani banza kamar ka. Ina gargaɗin ka na farko kuma na ƙarshe. Na rantse da Allah duk sanda ka kuma gwada yin irin haka sai ranka ya ɓaci fiye da yadda kake zato. Wannan ɗin ma sa'a ka ci na dubi matsayin mahaifiyarka wajen ƙanin ubana. Idan ba haka ba wallahi matakin da zan ɗauka a kanka ko da kuɗi aka baka aka ci ka kuma yi min wannan abin, wallahi ba za ka kuma ba. Ɗan iska kawai mara amfani." Ta ja tsaki ta wuce. Cikin ɓacin rai ta gaba momi da ke tsaye tana kallon komai. Ba ƙaramin ɓaci ranta ya ba, sai dai sanin ba abin da za ta iya ko cewa ya sa ba za ta iya yin komai ba ko cewa wani abu ya sa ba ta ƙarasa wajen ba, ta juya ta shige falon ganin suna tayo hanyar. Ko kallon momin ba ta yi ba ta nufi step za ta wuce ɗakinta, sai kuma ta dawo ta tsaya gaban momi tana jijjiga jiki tsabar bala'in da yake cinta, don ji take kamar ta koma inda ta bari domin ta rufe shi da duka. "Halima, ki jawo ɗanki kunne a kaina, bai san wace ce ni ba ne da alama, shi yasa har yake ƙoƙarin kawo haukar iskancinsa a kaina. To salin alin tun kafin bayyanar masa da ainihin Kisna, to ya fita daga hanyata, in kuma ba haka ba to wallahi zan bi ta kan shi. Har shi waye da ya isa ya kai ƙazamin hannunsa jikina? Waye shi? Waye ya tsaya masa? Ke kin san ni, kin san abin da zan iya da kuma abin da ba zan iya ba." Tana ƙarasa isar da sakonta ta wuce sama da ɗan gudu-gudu har ta haye ƙofar ma. Tana nan tana fushi don yadda ta bugo ƙofar. Da akwai wani a kusa da ita da ba ƙaramin ciwo za ta ji masa ba. Kayan jikinta ta fara ciccirewa tana watsarwa har sai da ta cire komai na jikinta kafin ta ƙarasa toilet. Ruwan sanyi ta sakarwa jikinta ta tsaya a ciki har sai da ta ji ranta ya yi mata sanyi kafin ta yi wanka ta fita. Bayan ta gama wankan ne ta fito ta zura wata red gown ɗinta iya gwiwa. Ledar da ta shigo da ita ta fito falo ta ɗauka tare da nufar ƙaramin kicin ɗinta. Plate ta ɗauka ta wanke duk da fes yake, ta goge da duster sannan ta juye abin cikin ledar a kai. Limshe ido ta yi cikin zakuwar fara cin gasasshiyar kazar wadda ta sha kayan haɗi kamar me.
Domin cikinta ya fara kukan yunwar da ta yi guzuri da ita daga ofis, don yau ba ta yi lunch ba, aiki ya ɗauke mata hankali. Juyawa da ya yi da ledar hannunsa ya wuce ɗakinsa bayan ya kulle motar. Ya ji daɗin yadda ta yi wa Awwab sosai, don haka na nuna ta fara sanin ciwon kanta kenan. A ganinsa da da kanta take rungume maza, yanzu kuma tana faɗa da duk wanda ya yi ƙoƙarin rungumarta, hakan ma ba ƙaramar nasara ba ce. Shi kam Saraki abin tausayi bai san ita Awwab ɗin ne kawai ta raina wa hankali ba, wai ba daina rungumar maza ta yi ba, duk da an daɗe hakan ba ta faru ba don tun da kullum tana hanyar ofis, to ina za ta ga wanda ta sani ma balle har ta rungume shi. Wanka ya canja kaya kafin ya zauna kan ledarsa, shi ma ya shiga aika ta ciki sosai, gashin ya yi masa daɗi. Don haka yake ta lumshe idanu abin dariya har ya cinye ma bai san ya cinye ba, sai da ya ji ledar ƙwalam kafin ya yi murmushi ya tafi toilet ya wanke hannunsa. Kitabul Kaba'ir ɗin da ya fanso kwanan ne ya ɗauko ya shiga dubawa. Lokacin da ya baro gida ya yi nisa sosai, sai dai kwana 2 da bai yi ba bai duba littafin ba, ya ɗan samu tangarɗa, so ya koma baya ya shiga karantawa a cikin ransa. Sai da aka yi kiran sallar magariba ya ajiye alwala ya fita zuwa masallaci, aka yi sallah tare da shi har isha, sannan ya fito da jallabiyar jikinsa ya ɗauki ɗin motar da suka dawo da ita ya fita don kai ta sinima kamar yadda ta ce. Cikin shigar jeans ta yi da wata riga da ta fito, sai ta saka brown overcoat a kai, ta ɗora sweater a kanta. Ƙafarta sanye da wani brown takalmi mai masifar kyau. Buɗe motar ya ta shiga don shi dama tuni ya shige ciki, ita kawai yake jira. Tana shiga ya tashi motar suka fita daga gidan, bakinta ɗauke da addu'a. Suna ƙarasawa ya fakin a parking lot ɗin wajen tare da kashe motar yana jiran ta fita. Karkatowa ta tana kallon shi cikin ɗan marairaice fuska. Ta ce, "Yaya, please mu shiga tare da kai, kai ma ka kalla. Ka ga fa kai kaɗai za ka zauna a nan ɗin har kusan awa 3." Da mamaki sosai ya kalle ta ya ce, "Kin taɓa ganin ina kallon fim bare ma irin wanda kuke kalla? Ba ni da lokacin da zan ɓata, ke dai ki je ki kalla abinki, kuma ai ba yau na fara zama ni kaɗai na jira ki ba ko?" Ta ce, "Yaya, fim ɗin ba fa fim ɗin soyayya ba ne, fim ne dai mai kyau, don Allah ka ji." Ya ce, "Ki daina haɗa ni da Allah fa, don inda ba inda zani, ina nan kawai zan yi azkar ɗina, ke kuma ki je ki kalla kya ban labari." Duk magiyar da ta yi masa ƙi hakan ya sa ta fushi ta fice tana bugo mai motar. Murmushi ya yi don ya san haushi ta ji, shi kan bai taɓa shiga sinima ba wai kallo, kuma ba zai fara a yanzu ba. Gwara a gida yana kallo sosai, amma sinima ba da shi ba. Kwantar da kujerar ya yi kishingiɗa sosai a kanta ya shiga tasbihi a hankali a hankali yana jiran ta ta fito. Ƙarfe 11 daidai suka fito su biyar ɗin, suna tafe suna mata ƙorafin daina fitowar da ta yi don rabonta da fati da club tun kafin su je wannan shakatawar. Hakan yana nufin sati 3 da dawowarsu yanzu, har gara sinima ma tun daga shi yau ta zo. Ta ce, "Ni fa tun kafin mu yi tafiyar shakatawan na fahimci wancan direban nata ya ɗauke mata hankali, ban san wani irin asiri ya mata ba, ba wai ta ba shi aiki a gashi wai ta ba shi aiki a kamfani kuma a ofis ɗinta yadda kullum suna tare. Ban sani ba ko kin soma irin halin Surayya ne, shi Shi ya sa ma ko menene dai oho. Sosai maganganun Hamida suka yi wa Kisna zafi, wato a wasan daren take so ta ce mata ta fara bin maza ko me shine take wani dakewa ko da alama dai zargin da take da Saraki. Da ƙyar ta samu ta yi controlling ɗin kanta don kar ta yi wani abu da zai ɓata masa rai. Cikin irin wannan ƙorafe-ƙorafen nasu suka ƙarasa wajen motar ta, ta ɗan jingina tana kallon su. Ta ce, ku yi haƙuri, kuma kun san dole ce za ta sa na kuma kun san dole ce za ta sa na bar zuwa fati da kulob. Ku yi haƙuri, na bar kulobin har abada ne ko kuwa ban sani ba. Ban san abin da gaba zai haifar ba. Fati kuma da zuwa sinima wannan rashin lokaci ne ya sa bana zuwa. Abubuwa da yawa sun faru a kamfani da a dole ana buƙatar kulawata kamar yadda kuke gani, sabida yawan abubuwan dole dole sai na ba da hankali na cikakke akan kadarorina kafin a samu maslaha. Amma sinima kuwa insha Allahu fim ɗin gaba ma da ni za a kalle shi. Jijjiga kai Surayya ta yi cikin yadda da abin da ta faɗa kafin suka haɗa baki ita da Lika wajen faɗin, mun yadda da ke, Allah ya taimaka ya ba da nasara, kar ki damu kin ji. Dariya duka suka yi ganin yadda suka haɗa baki kafin Mina ita ma ta dafa kafaɗar Kisna ta ce, ina miki fatan nasara, Allah ya taimaka, duka muna tare da ke. Gyaɗa kai Kisna ta yi cikin farin cikin irin yadda suke nuna mata ƙauna. Ɗan siririn murmushi Hamida ya ta saki ta ce, ni ma ina miki fatan nasara. Murmushi ta yi ita ma tana gyaɗa kai alamar amsawa. Jikin ƙofar side ɗin da take zama ta matsa ta shiga knocking a hankali, shiru bai buɗe ba. Ɗan ƙara ƙarfin ƙwanƙwasawar ta yi, nan ma shiru. Matsowa Mina ta yi ta saka key ɗin motar ta ta shiga ƙwanƙwasa glass ɗin. Tsawon lokaci kafin ya buɗe motar. Ya fito hannunsa riƙe da robar ruwa. Zagayowa wajen Kisna da take ƙoƙarin yi don ganin ko lafiya yake suke ta knocking ko kuma bacci yayi. Sai dai tuni Hamida ta riga da ta isa wajen ta fara magana cikin sigar rashin mutunci tana watsa masa wani kallon banza. Ta ce, wannan wani irin wulaƙanci ne malam, za ka kama ka wani rufe ƙofa ka bar ta a waje sai faman bugu take kamar wata taka. Ko kuwa don ka ga ta danƙa maka makullin motar ne yasa kake jin kanka ko me? Banda tsabar rashin mutunci ba a iya samun waje ba na wajen talaka. Kai ka isa ma ka bar mu a tsaye tsawon wani lokaci kamar wasu bayanka ko masu yi maka maula? Me kake da shi? Waye kai? Waye babanka? Kuma waye ya tsaya maka? Ko da yake ba laifinka ba ne, ita ce ta sake maka har ka ga damar ta, shi yasa ka raina ta, banda tsabar rashin ilimi da. Razananniyar tsawar da Kisna ta saki mata cikin kiran sunanta ta dakatar da ita daga cin mutuncin da take wa Saraki da ya gama wanke fuskarsa da ruwan robar hannunsa, sai dai bai kai ga mayarwa ba, ya jingina jikin motar yana sauraron ɗiba albarkar da Hamida ke masa, sai dai bai ko ɗago kai ya kalle ta ba, yana dai sauraron ta ne. Wani irin zazzafan tako Kisna ta yi ta ƙarasa inda Hamidar take tsaye tare da ɗaya hannunta cikin son ɗauke mata kyakkyawan mari. Sai dai a karo na farko Saraki ya riƙe hannunta da sauri, ta waiwaya ta kalle shi tana son ƙwace hannunta, sai dai bai saki ba, sai ma girgiza mata kai da ya yi alamar kar ta mare ta. Ƙyale ta, ƙyale ta, karki dake ta, shine abin da ya faɗa mata cikin murya irin ta wanda bai mai daɗi ba. Daga gani ransa a ɓace yake. Juyawa ta yi ga Hamida da ta tsaya ta kasa magana tana kallon Kisna kamar ta samu TV.
Da ka bar ni na koya mata hankali yaya, na daɗe ina shanye iskancin da baƙaƙen maganganunki gare ni, amma ke baki gane ba. Dan ni raina nake kar na yi miki rashin mutunci, amma kina ci gaba da tura ni bango. To yau ta kai ƙarshe da iya shegenki, ko kin ɗauka ban da hankali ne ban fahimci zagin da kika gama yi min ba yanzu? Ko kin zata ban fahimci nufinki muna da wata alaƙa ta banza da yaya Saraki ba ne a kalamanki? Na daure na share ne kawai saboda ‘yar uwarki ga ta nan, ta faɗa tana nuna Mina da ke nan tsaye kamar an dasa ta saboda tsabar tashin hankali. Idan ba don saboda ita ba wallahi da tuni na yi maganinki, sannan ki sani yaya da yake kira da direba ya fi min ke so adadin da za a kuma bani zaɓi. Ke ne ke ce kawai yake direba a wajenki, amma ni a wajena shine mutum na farko da nake ganin matuƙar girma da darajar shi. Don haka duk wadda a cikinku take ganin ba za ta iya girmama shi ba to na haramta mata ko magana ta yi masa, na dai gaya muku. Banza mai fuska biyu kawai, ƙaramar ƙwaruwa, ke iskancinki na gangan ne kike yarinya, da a ce kin isa kin cika kin kuma kin tumbatsa. Ba soka mini magana da hassada a ɓoye zaki min ba, fitowa fili zaki gaba da gaba ki tare ni ki dinga faɗa min ni karuwa ce, ko an gaya miki idan kin yi hakan zan damu ne? Ko kin manta ba yau na fara jin an dangana ni da wannan sunan ba, kuma tun da ake faɗa kin taɓa ganin na damu? Eh, ni karuwa ce, amma me aji, dan ni maza da kansu suke bi na ba ni nake bin su ba. Na san abin da kike wasa da kenan, kuma dai sai haƙuri, na riga da na miki nisa, ko ma hange na ba za ki iya ba, balle ki kamo ni, mara mutunci kawai. To yin nan za mu dakata sai nan gaba insha Allah.